Mai girma mataimakin shugaban ƙaramar hukuma, a masu girma manyan hakimai da sarakuna da shekunai da yan uwana almajirai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Babu shakka ni ma zan yi abin da sauran waɗanda suka gabace ni suka yi. Duk abin da ake buƙatar a faɗa, jawabin Sheikh Ali Garkuwa ya
Ta miƙa za ka samu a ya kaje ba.
Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alheri, ya ba mu ikon aiki.
A nan ba akwai tebur a wajen.
Ɗan uwa, kamar yadda muke faɗi muna maimaitawa. Jiya ina faɗa wa wasu ‘yan uwa, a matasa a wannan ƙasar mafi yawansu, idan ban ce duka ba ko ɗaukacinsu ba, to mafi yawansu ba sun gaji da rarrabuwa. Mu kuma ba mu son matasa su yi wa shugabanni gobe. Shi yasa muke ta tuna wa shugabanni, don mukan ji daga wajen matasan ta hanyoyi mabambanta. Muke tuna wa shugabanni don Allah su haɗa kawunansu. Wallahi makiya sun gaji da wannan wato farraƙar da ba abin da yake haifarwa sai rauni a cikin al'umma. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani, ba inda a cikin layi biyu na Alƙur'ani son juna. Yana son al'ummar musulmi su ƙyale wannan tanafus din, su ƙyale wannan farraka. Wa in ta'ifatani min al-mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, fa aslihu. Fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah, fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil 'adli wa aqsitu, inna Allaha yuhibbul muqsitin. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Saboda haka lallai sulhu da dan haka wannan abin da muke yi, da muke kai kawo a kansa, ba abu ne da yake buƙatar a jawo shi ana kawo na musulunci. Allah ya umarni da shi, ba ɗan uwantan ƙungiya kaza da ƙungiya kaza da ƙungiya kaza ba. Kamar yadda nake faɗi kullum, yanzu mun koma idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa al'umman musulmi, ku ‘yan uwan juna ne, da yawa daga cikin jama'a sai ya zama suna ganin wannan ayar kamar tana magana ne a cikin ‘yan ƙungiyansu kaɗai. Wato ‘yan uwantan kamar shi da ɗan ƙungiyan shi kaɗai ake magana, wanda ba ɗan ƙungiyansa ba naman shi kek ne, in ji wani. Eh, mutuncinsa kamar yana jin ma lada yake samu ya ci mutuncin wanda ba ƙungiyansu ɗaya ba. Kamar yana jin ma ƙarin kusanci da Allah yake yi cikin cin mutuncin. Ko da yake wannan abin, amma ba na son in buɗe wata ƙofa wacce take da wahalan shiga sai ga almajiran ilimi masu zurfin karatu. Amma wannan abin an assala shi a cikin wasu karatuttukanmu, to amma ba zan yi wannan maganan ba, yana da lokacinsa. Wato an maida kaman ka ƙi wani ma musulmi, alwala'u wal bara'u ɗin nan, alwala'u wal bara da yake da asali a cikin mu'amalantan wanda ba musulmi ba, an maida shi kaman in kana ƙungiyanmu to wala wal bara. Kuma wannan abin yana nan cikin dukkan ƙawa'if, Cikin dukkan tsawa'if, mu ahlus sunna sai muka sannafa wasu muka ce 'yan bid'a ne, sai muka ƙirƙiri wasu ƙa'idoji muka ce akan haka ake mu'amala da su. Ƙa'idojin nan saɓanin almuslimu akhul muslimi, almuslimu akhul muslimi, alif da lami in ya zo cikin mufrad, suna mufrad haka, yana nufin istigraki a irin wannan wajen, yana nufin istigraki ne na jinsi, yana nufin dukkan musulmi, al'umum al-mutlaq, yana nufin dukkan musulmi dan uwan dukkan musulmi ne. Ina fatan mun fahimta. Sai muka zo muka ce mu ai akwai wasu muka kira su mubtadi'a. Nan akwai firaq wanda suke babu shakka abin da suke kai bid'a ne, akwai gaskiya ne. Firak ɗin kuwa malamai magabata sun sannafa su, suka ce rafida, ba shi'a ba, rafida wanda suka ƙi khalifancin Sayyidina Abubakar da Umar da Uthman da dai yanda suka sannafa su. Sai suka ce mujassima, ko da yake za su ce maka ƙadariya, ƙadariya, sai su ce maka a wato kamar yadda na ce mujassima, sai su ce maka mu'tazila, ko da yake kadariya da mu'tazila suna da alaka mai ƙarfi. Wasu za su ce maka da murji'a, waɗannan su magabata suke kira da wannan suna. To amma ɗauko mu'amalar musulunci ta asali ba wanda ya fitar da waɗannan daga su ma shi'a suna da nasu a cikin karatunsu. Za su ce za su sannafa mutane tsakanin muslimatu duniya da muslimatul akhira. Ko da yake da yawa daga malamansu kaman Ayatullahi Al'allama Al-Hujja Kamal Al-Haidari ya tafi akan saɓanin wannan, kuma ina goyon bayansa cikin wannan fahimta tasa. Ya yi bayani mai tsawo a cikin warware wannan fahimtar. To abin da nake so mu gane, duka wannan ka'idojin da muka ɗauke su muka gina alwala'u wal bara'u a kansu, ba fa su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koyar da alwala'u wal bara'u a kai ba, ba su Alqur'ani ya koyar da alwala'u wal bara ba. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu. Ka bi dukkan malamai ka ga me ake nufi da man hadda Allah wa rasulahu. Sura yan uwa, lokaci yayi mu gane babu laifi in yi fahimta ta ina dan dama addini ba zai yiwu a sauke shi ba sai akan fahimta. Wannan ka'ida ce ita kuma. Ba zai yi aikata addini ba sai akan fahimta. Don mene? Don addini ba ƙawalib farigha yake zuwa ya sama ba. Ma'ana, kafin ka sami ilimi, ka sami wasu nau'in ilimi tun kana ciki, tun kana ciki kake samun wasu nau'o'in ilimi, ko har ka zo duniya kana samun wasu nau'o'in ilimi na rayuwa da sauransu, in kuma ka shiga boko da ilimin da ka samu na boko da sauransu, ko? To idan ayan Alƙur'ani ta zo, za ka fahimce ta gwargwadon rasid ɗin da kake da shi ne na gogewa a rayuwa da ilimi da sauran abubuwan da ka sani a rayuwa. To in aya ta zo za ka fahimce ta gwargwadon sanin ka da rayuwa da abubuwan da ka sani, gwargwadon yadda ayan za ta sauka a cikin zuciyanka. Shi ne ƙila abin da Sayyidina Ali yake mana ishara zuwa gare shi, ko da aka tambaye shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya keɓe ku da wani abu, ku ma'ashara alil bait, da wani abu na ilimi wanda bai gaya wa saura ba, ya ce la, illa faman yaqdhifuhu Allah fi qalbi abdihi wa ma fi hadhihi as-sahifa. قالوا وما في هذه الصحيفة؟ قال العقل وفكاك الأسير وألا يقتل مسلم بكافر. Ba ma haka ba, kafin nan kai ba haka ba, kafin nan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya mana a shahararren hadisin nan, naddara Allahu ra'an sami'a maqalati fa wa'aha fa addaha kama sami'aha fa rubba muballighin aw amin sami'in. Saboda haka babu mamaki Kowa ya fahimci. Kuma wannan shine dalilin da mutanen Hijaz suka fahimci musulunci, suka fahimci Alƙur'ani da hadisi gwargwadon bi'ansu. Mun san bi'a ko environment, gwargwadon environment ɗinsu. Da musulunci ya tsallaka zuwa Iraki, sai mutanen Iraki su ma suka ƙara fahimta mai yawa a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi da ayoyin da ake karantar da su gwargwadon environment ɗinsu. To haka addini yake zuwa har abada. Kowace al'umma, kowane mutum in zai fahimci addini zai fahimta gwargwadon abin da yake da shi na mukhallafat na ilimi da sakafa da wayewa da sauran abubuwan da yake ɗauke da su na rayuwa. Wannan ɗabi'a ne na addini, ba za a raba wato tsarin ɗan adam ko tsarin addini da shi ba. Kuma dama wannan shine yake tabbatar da alamiyatul Islam. Watan alamiya shi yake tabbatar cewa addinin musuluncin nan addini ne da ya aiko, Allah ya aiko shi don dukkan halitta, min qafin ila qaf, dukkan mutane kuma a dukkan zamunna. Idan ba dan haka ba, da sai ya zama ya dace da wasu nau'in mutane ne kawai, ko da sai ya zama kila addinin mutanen Hijaz ne kadai za su iya aikata shi. To amma Allah subhanahu ta'ala ya sa shi don ya dace da dukkan halitta a dukkan zamunna da dukkan wurare. To wannan yana nufin cewa babu mamaki a sami saɓani, bal ba babu mamaki a sami saɓani ba, addinin musulunci ma ya ƙannana saɓanin, kamar yadda na faɗi jiya a wajen taro. A addinin musulunci ne kaɗai ake saɓani, ake saɓani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce maku da wanda ya daidai da wanda ya kuskure duk kuna da lada. Ko? Da wanda ya daidai da wanda ya kuskure duk kuna da lada. Kai, a addinin musulunci ne ake saɓani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wannan kai ka dace da sunna, ya ce ma wannan kai kuma kana da lada biyu. Kaga ma'anan shi kai wanda ka dace da sunna ba kai ne mai lada biyu a ka'idan mafhumul mukhalafa ko? Kai kuma wanda kake da lada biyu baka dace da sunna ba ke, amma kana da lada biyu. Ko ba haka ba? Addinin musulunci ne kawai yake da wannan shafafiyar da wannan faɗin. To amma ina matsala take? Matsala shine mu mai da mu'amalan saɓanin nan wanda asalin shi rahma ce, mu mai da shi gaba da shahna da ƙiyayya da faɗa da ƙoƙarin tura mutane daga da'irar musuluncin. Muna ƙoƙarin mu fitar da su mu ce ba musulman ba ne. To waɗannan su ne abubuwan da muke ganin matuƙan al'umman musulmi ba mu gyara mun gane cewa haɗuwanmu a matsayinmu na wannan tutar ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tana gaban kowace haɗuwa, kowace haɗuwa ƙauƙa ce ta wannan haɗuwan. So da haka kuma yana da cikin uququl fitra ɗa ya bijirewa uwa. Uwar haɗuwa gaba ɗaya ita ce haɗuwar musulunci. Me muke nema? Abin da muke nema ba mai wahala ba ne. Malamai ne muke roƙo, tunda saɓani yana da asali a cikin addinin musulunci. To su haɗa kansu, su tattauna saɓani a matsayinsu, su daina barin abubuwa na kuccewa, mabiya suna rasa inda za su nufa. Su riƙa tattauna saɓani a matsayinsu. Malamai yanzu sarakuna suna da hierarchy, suna da tsarinsu. In ka shigo fada mai martaba sarkin Funakaye, za ka sami akwai ƙa'ida. Kowa yana da wajen da yake tsayuwa ma ko zama, ba wanda zai iya wucewa ya koma wajen wanda ba wannan ba, ya koma ya ɗauki wajen na gabansa. Kowa ya san wane ne a gabansa, kuma kowane mataki tare ake ɗauka. Haka sarakuna in suka haɗu suna da jagoranci, tsararren jagoranci. Har 'yan siyasa in ka je inda suke zama a majalisa, za ka ga akwai kujeran kowanne, akwai tsarin biyayya, akwai tsarin magana, akwai tsarin komai. To ta yaya hasken al'umma, magada annabawa, al'ulama warathatul anbiya, Magada annabawa, kowa zai tsaru ya bar su, a sami tsari a ko'ina banda a tsakaninsu. Yanzu dan Allah, ma'abuta alƙur'ani, magada manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, su ne fa magada manzan Allah a ƙa'ida, a ƙa'ida. Yanzu dan Allah, kana jin hakimai a fada ko a social media suna cece kuce tsakaninsu, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa? Kana jin suna wannan? Kai, wallahi wasu abubuwan da ke faruwa tsakanin wasu wanda suke jingina da ilimin, ko cikin 'yan siyasa da ake cewa wai siyasa cikin rukunanta, cikin rukunanta, a'a, ba cin amana ba. Ko cikin 'yan siyasa da ake cewa cikin rukunan siyasa akwai yarfe. To wasu abin da za ka samu a tsakanin wasu malamai, ko kwanan nan akwai abin da ya faru ko tsakanin wasu malamai, gwanin ban tausayi, jagororin al'umma wanda kila suna da miliyoyin al'umma a bayansu, amma ba su tausaya wa wannan miliyoyin al'umman ba, suka zo suka hau mimbari suna maganganu wanda kamar yadda na faɗa a wani waje, suna yi kana jin masu kunya, kuma kana jin masu kunya, kuma kana tausaya wa wannan al'ummar. Wai wannan al'ummar a haka suka makance suna bin irin waɗannan shugabannin. To akwai tausayi. Abin da muke fata shine malamai su haɗa kansu. Wallahi musulunci ba zai izza ba. Menene izza? Ba zai sami mutunci da ƙarfi da ɗaukaka ba wallahi har sai malamai sun samar masa da mutunci. Musulunci ba zai izza cikin al'umma ba har sai malamai, don su ne ma'abuta ilimin musulunci, su ne almuwaqqi'una anillahi, kowa a wajensu yake koyan addini. Saboda mu abin da muke fata da malamai si gadin wannan institution ɗin nasu, yanda sarakuna suke gadin institution ɗinsu, yanda 'yan siyasa suke gadin institution ɗinsu, yanda ƙila ma'aikatan gwamnati suke gadin institution ɗinsu, to malamai ma su gadin institution ɗin malanta, su mutunta shi. Idan kai kana malami ka ci mutuncin wani malami, ko aka ci mutuncin wani malami kai dariya, abin da baka fahimta ba, kai ake cin mutunci a cikinsa, saboda riga ɗaya kuke sanye da ita. Mutuncin da ake kware masa, lokacin da aka kware masa rigan nan, har da ta jikinka aka kware. To fatanmu a ce tun daga ward mu ga al'ummar musulmi a ƙasarmu, tun daga unguwa, malamai suna da haɗin kai na dukkan ɓangarora. Idan wani yaro ya hau social media ya yi maganar da bata dace ba a addinance, za a kira shi, a kwaɓe shi, a ɗauki mataki a kansa, kuma matakin ya aiki. A je matakin local government, a ce malamai suna da irin wannan haɗin kai, ba wai sai ciyaman ya kira su ya haɗa su ba. Malamai ya kamata su kira ciyaman ya zauna a gabansu ya tankwashe ƙafa, su ce masa ga yanda za a yi, ga yanda ba za a yi ba. Ba malamai ne ya kamata su zama wai jiya ɗaya daga cikin malamai, Sheikh Nabil, yana ba mu labari wani ɗan siyasa, abin kunya, ya same su a wajen aikin hajji, ga babban malamin Tijaniya, ga shugaban a Izala ta ɓarayin Kaduna, ga shugaban Izala ta ɓarayin Jos. Ya same su tare, ya gansu suna tafiya tare, sai ya rungume su gaba ɗaya, ya ce, "Ashe kukan haɗu?" Ɗan siyasa yake musu wannan wa'azin, ya ce, "Ashe kukan haɗu?" To mu roƙonmu, muna son a yi regulating wa'azi, a samar da doka Da zai ce ga wanda ya isa ya wa'azi kuma ga abin da zai ya faɗa, amma ba ma son a bar wa 'yan majalisa a mabuɗin wannan ɗakin su buɗe wa wanda suke so, su rufe wanda suke so. Muna son su zama taimakon malamai suke yi a cikin aikin wajen samar da dokoki, malamai su zama kuma su suke aiwatar da dokokin. Amma matukan malamai ba su haɗa kansu ba, matukan ba su haɗa kansu ba, ba su zama suna da zumunci tsakaninsu ba, suna da haɗin kai, suna da tsari a tsakaninsu ba, to wasu za su yi ta ɗaukan ayyukansu kuma ba za su yi shi da kyau ba. Ɗan siyasa zai ɗauki aikinsu ya yi masu, kuma a zo ana zagin ɗan siyasa, alhali kishinsu da kishin addini da kuma barin aikinsu da suka yi ba su yi ba yasa ya zo ya ɗauki wannan aikin yake yin masu. To haka muke fata a dukkan matakai har matakan ƙasa. Al'umman musulmi ta haɗu ta zama ɗaya, kuma har sai mun haɗu mun zama ɗayan nan sannan za mu zama masu haiba da kwarjini a idon waɗanda ba musulmi ba. Har sai mun haɗu mun zama ɗaya. Jiya ɗaya daga cikin malamai, Allah ya saka masa da alkhairi, Sheikh Abdullahi Adam, ya ba mu wato misalai na rauni da na al'umma ta kamar yadda hadisin Musa, hadisin Abu Dawud da aka sani da al'imamu Ahmad da sauransu, ko a yushikul umamu an tatada'a alaikum kama tatada'a al'aklatu ala qas'atiha. Qalu amin qillatin nahnu yawma idhin ya rasulullah? Qala bal antum kathir, la bal antum kathir lakinnakum gutha'un ka gutha'is sayl. Za ku zama kaman karmami. Kalman karmamin nan, wato irin sharan da yake saman ruwa, yana da ma'ana mai zurfi. Yana da ma'ana mai zurfi, watan sai inda ruwa da iska ya nufa za ku nufa. Ba ku da wasu juzur masu ƙarfi a ƙasa da suke riƙe da ku, wasu ne kawai ke kaɗa ku ku yi inda suke so. Sannan ana ganin ku a zahiri kaman a tare, amma ko ruwa aka ɗiba aka watsa sai a ga kun watsi. Ko saboda karmami ne, shara ce. To ‘yan uwa, don Allah, don Allah, ku a matsayinku na mabiya, ku taimaki malamai cikin tabbatar da wannan. Daga cikin abin da za ku yi a matsayinku na mabiya, idan aka shirya taro, ko na ɗariƙa ne, ko na izala ne, ko na shi'a ne, ko na wane ne, malami ya tashi ya fara zagin wasu ɓangare, ku fara darewa, ku bar mashi wajen. Kawai ku tashi, ku fara tashi kuna barin wajen. Alabashi sai ya yi karatun nasa ga fankoki da filas. Ku yi iya ƙoƙari ku nuna, don na san kun gaji. Kun gaji da wannan saɓanin da wannan rigingimu. Dan Allah wanda suka gaji su ɗaga hannu. To, alhamdulillah. Wanda ba su gaji ba kuma su ɗaga hannu. Wanda suke son a ci gaba. Allah sarki. To, alhamdulillah rabbil alamin. To, alhamdulillah, an ce lokaci yayi. Za ka yi uwa. A'a, afwan, afwan. Don haka a wannan hujja ce ta cewa al'umma ta gaji. Kaga ba wanda ya mata tilas. Ba wanda ya ce in mutum ya ce ya gaji yana da wani reward, in ya ce bai gaji ba yana da wani punishment. Ko? Amma kowa ya nuna ya gaji. To ni ma na san kun gaji, mu ma duk mun gaji. Saboda yan uwa, don Allah mu aikata wannan gajiya, mu haɗa kawunan mu a matsayin mu na biya, mabiya. Gaban nan da muke ta ajjajawa tsakanin musulmi da musulmi, mu san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam muke wa laifi. Dan al'umman sani shi ya ce al-muslimu akhul muslim. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce musulmi sai wanda ya bi mazhabanka ko wanda ya girmama malaminka, sai a'a, shi kawai musulmi ya ce kai wa wannan mu'amala, kuma yi mana tarifin musulmi. Bai bar mu ni da kai mu defining wane ne musulmi ba.
Ya faɗa mana musulmi da kansa sallallahu alaihi wa sallam, ya ce musulmi shine wanda ya ce ya furta da baki. Sheikh ya kawo mana hadisai ingantattu na waɗanda suka tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam akan musulunci. Ɗayansu ma ya ce wallahi la azidu ala hadha wala anqus, ya ce wallahi ba zan ƙara akan wannan ba, ba zan rage ba kan abu biyar ɗin da ya faɗa. Wannan hadisin malamai sun fitar da hukunce-hukunce da yawa daga ciki. Shine asalin da malamai suka dogara da shi wajen gane menene farilla a musulunci, menene ba farilla ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aflaha ar-rajulu in sadaqa. Ko manzan Allah faɗi a baki ya ce duk wanda ya furta a baki ya ce la ilaha illallah, kuma ya nuna mana a aikace wannan magana a hadisin Usama ibn Zaid, aqataltahu wa qad qalaha. Ko ya ce inna ma qalaha ta'assuman, ya ce Allah shaqaqta qalbahu. Sura kai uwa, don Allah ku sani musulmin nan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi muku umarni da sada zumuncin shi shine wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sauran bayani kuma an ya warware wannan, an yayi kaza, an yayi kaza, wannan sunan shi hukmul qada, al-hukmul qada'i, al-hukmul qada'i ba al-hukmul shar'i ba. Wannan kai ba haƙƙin ka ba ne, wannan haƙƙin alƙali ne, haƙƙin alƙali ne, kai ba ruwanka da shi. Ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ya ci yankanmu, ya kalli alƙiblan mu ya sallah, musulmi ne. Ai yana i'tiqadin abu kaza da warware musulunci ne, ya je wajen alƙali. Wannan ba hukuncin shari'a ba ne, hukuncin alƙali ne. Watan ba hukuncin shari'a, in an ce shari'a ba watan ba hukuncin da mufti ko malami ko liman zai magana akai, ko ni da kai ya ku bayi za mu magana akai ba ne. Wannan magana ce ta alƙali. Ka san shi kuma maganan alƙali laifi ne wanda ba alƙali bai shigan ma alƙali hurumi. Akwai wata kissa za ta zama a ƙarshe insha Allah. Wani babban malami, duk Kano shine babban malami a lokacin, su kujerarsa ne ma sunanta kujeran babban malami, babban malami na Madabo. Sai wani abu ya faru, aka yi rasuwa, sai aka bashi rabon gado. Mutanen almajiransa ne sai suka nemi ya raba gado, sai babban malami ya rarraba haka, ya fitar musu da rabon gado ya basu. Sai alƙali ya ji labari, babban alƙalin Kano kuliya, sai ya rubuto mu babban malami ya ce kun yi mana laifi, ko ba don muna ganin girman ku ba, watan shari'a tana ganin girman ku ba, da mun ɗauki mataki, amma kar ku ƙara, watan da mun sa an kama ku. Babban malami, alƙalin ma ƙila bai kai sa ilimi ba, ina fatan mun fahimta. Ya ce ba don shari'a tana ganin girman ku ba, da mun sa an kama ku, amma kar ku ƙara. Sai babban malami ya ɗauki biro ya rubuta, ya ce eh lallai haka ne, mun raba gadon kaza kaza kaza, kuma eh mun yi laifi, kuma ba za mu ƙara ba. Babban malami na Madabu, a matsayinsa na babban malami, ya yarda ya yi laifi, saboda wannan aikin alƙali ne ba aikin malami ba ne. Raba gado ba haƙƙin malami ba ne, haƙƙin alƙali ne, alƙali ne yake wannan. Ina fatan mun fahimta. To balle hukunci akan ridda ijma'an ba matsalan malami ba ne. Malami abin da zai ce kaza ridda ne, kaza ridda ne, kaza fita musulunci ne, wane kuma yayi, a je wajen alƙali. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Wannan kenan.